Tsoron Allah da rashin tunanin makomanmu da menene zai haifar mana gobe. Muna manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu na makiyaya ne, za mu tsaya a gaban Allah, za a tambaye mu abin da aka ba mu kiwo ranar gobe kiyama. Yau mun zo mun da abin da muke nan za a buga gangan siyasa. Dukkan mu nan za mu gama makaranta, wani shi ya biya kuɗin makarantar da kansa, wata wallahi billahi mijinta ne ya biya mata, ba su ci abinci ba. Wasu iyayensu suna da ƙyar aka biya musu. Ana so a tabbatar da sun zama nagartattu, suna nan yanzu, amma ana jira a zaɓen waye shugaban ƙasa, ana kiran ku cewa leaders of tomorrow. Ko ta ina kuka zama leaders of tomorrow din? Shine nake so in bincika. Leaders of tomorrow da ƙarya da cin amana da rashin tsafta shine kuka zama leaders of tomorrow? Ina tsoron Allah ku? MCAN, mun san MCAN yana gyara mutane, yana gyara corpers, ya koya musu tsoron Allah da musu sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koya musu amana, ya koya musu gaskiya, ya koya musu tsayuwa akan kafansu, domin forum ne na sanin Allah da bin sunan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka mana kenan. Amma yau kana gama makaranta, kina gama makaranta, sai ki ce idan aka samu offer a ƙasan waje za ki dropping din Najeriya ki tafi can saboda kuɗi da san duniya. All we are after is money, money, money. Whether it is clean money, dirty money, we give a damn about it. Bari in gaya muku.